Na'am, sunana Aminu Garba Birnin Tudu, Press Secretary na Kwamishina na Ma'aikatar Sufuri da Sabuntawa na jihar Kebbi. To, abin da ke tafe da ni ba komai ba ne sai kuma illa in ce jan hankali a kan wannan siyasa da take tafe ta shekarar 2027, musamman a yankinmu na Yawuri Local Government.
Wani irin jan hankali kenan?
Na'am, duba da siyasa tana ƙaratowa, ya kamata mutane su yi nazari wajen duba wanda ya cancanta ya zama ɗan takara wanda za a tsaisuwa, wanda kuma shine zaɓin al'umma, wanda yake kuma al'umma sun yadda da zai yi wakilci na gari a gare su.
Wannan kalaman naka za a iya ganin su kamar a matsayin wani kaman akwai lauje cikin naɗi, baka fito ka bayyana wa masu sauraro ainihin saƙon me ya ƙunsa ba.
Na'am, Malam Uzairu, abinda saƙona ke nufi shine kowane community, wato al'umma, suna so a ce sun samu jagora wanda yake nagari, wanda yake zai riƙa zama yana kula da al'amuran da suka shafi rayuwansu, abubuwan da kuma suka rataya a kan shi. Akwai shugabanni wayanda yake cewa ba za a ce ai shugabanni ba su yi kataɓus ba, kowa ya zo da irin nashi aiki, amma kuma wani ya fi na wani. Da haka ne sa na ga ya dace in hito in yi wannan kira ga al'ummar mu, musamman matasa na yankin Yawuri Local Government da Shanga da Ingaski, wajen tsaida ɗan takara da kuma zaɓen ɗan takara, wato shine Honorable Bala Muhammad Gagga, wanda muke ganin cewa mutane matasa da dama suna son shi, kuma muna kyautata zaton da zai yi jagoranci da wakilci na gari idan ya kai ga wannan kujera da yake ƙudurin samu.
Wasu za su iya cewa ba ku riga malam masallaci ba kuwa, me zai hana ku bari al'umman da kansu su fito su nuna cewa lalle lalle shi suke buƙata, maimakon ku ne ku fito da kanku kuna nuna cewa lalle shi ya fi dacewa?
Eh, na'am, ai idan ka duba, ai Honorable Bala Muhammad Gagga yana da mutane, kuma mutane ne ke nuna ya hito takara, wato suna kiranye a gare shi cewa ya fito takara, wanda idan ka duba kafafen sada zumunta yanzu za ka ga hotunan shi sunan kalwaɗe ko ina suna ta yawo sanadiyan jagorancin da ya yi. An ga abubuwan da ya yi a lokacin da yana shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri. A Honorable Bala Muhammad Gagga ya yi abubuwa da dama na a zo a gani a ɓangaren ilimi da kuma kyautata ma matasa wurin samun ayyuka da sauransu. Gaskiya ya yi abun a zo a gani, kuma matasa sun gani kuma sun shaida.
A cikin gida ma fa har yanzu ana ganin cewa wasu suna ganin cewa lallai lallai ba shi ya kamata su tsayar ba, domin kuwa su suna da nasu zaɓen. Ba ka ganin za a iya samun rabuwan kai a cikin gida a tsakanin masu neman wannan mukami a nan ƙaramar hukumar Yawuri da sauran yankuna daban-daban na yankin?
Eh, rabuwan kawuna ba za a same shi ba, saboda abin da kenan mutane idanunsu ya buɗe kuma kansu ya waye, domin abin da ya sa ni wannan magana shine kowa yana son a ce ya samu wakili wanda zai kula da shi sosai. Abin da ake so ga wakili, akwai kula da al'umma, musamman abun jaje ya samu, ka nuna alhininka ga jama'a a rubuce ko kuma ka aika ɗan saƙo. Na farko kenan. Na biyu, za ka iya gudanar da ayyuka ga al'ummanka na yankinka a duk lokacin da suka zaɓe ka, wato matakin farko shekarar da aka fara zaɓen ka, ya kamata a ce ka kula da al'ummanka, ba wai sai wani lokaci lokacin biɗan jama'a za ka dawo ka ce za ka nemi al'umma ba. A'a, ya kamata a ce kana kula da al'ummanka da kuma abin da ya shafi rayuwansu wajen kyautata musu da kuma inganta ayyuka da kariyar lafiyan yankunan da suka rataya a wuyanka a matsayinka na ɗan majalisa. To, da haka ne muke ganin cewa idan ya kai ga wannan kujerar, wa'annan matsaloli da kuma abubuwan da ake fuskanta a wa'annan yankuna na Yawuri zai kawo nashi sauyi, duba da irin A jagorancin da ya yi yana shugaban ƙaramin hukumar mulki ta Yawuri, mun ga cewa matasa, duk inda aka ce an samu jagoranci, an sa matasa gaba, wayanda yake kuma an inganta rayuwansu, to za ka ga tafiya ce wadda take tana da alfanu ga al'umma baki ɗaya. Domin idan matashi ya ci gaba, ya samu abin da ya ruha ma kanshi asiri, za ka ga al'umma tana haɓaka. Wayannan bandit da su wasu abubuwa da ake samu, duka rashin abubuwan yi ne da matasa ba su samu. So alhamdulillah, lokacin da ya yi shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Yawuri, akwai yanzu haka yaran da suna nan suna karatu, ya samar musu aiki a ƙarƙashin local government suna aiki, wasu kuma ya samar musu aiki a matakin jiha, wasu kuma suna nan an ba su jari. Mai neman hili an ba shi hili, wanda bai da muhalli an samar mai muhalli. Matasa sun ɗan samu walwala sosai a lokacin da ya yi wannan jagoranci. Akwai kuma ɗalibai gehen ilimi, wanda yake yanzu hakan ga akwai ɗaliban da ya ɗauki nauyi yana biya musu kuɗin makaranta.
An ce irin waɗannan da ake ba su waɗannan kyaututtuka da ka lissafo, kusan yaran masu hannu da shuni ne a nan Yawurin, ma'ana shafaffu da mai ne ake zaɓuwa a yi musu wannan kyauta. Me za ka ce kan irin wannan zarge-zarge da ake ma wannan ɓangare naku?
A wa'annan zarge-zarge, zan iya cewa kawai a zargi ne wanda yake cewa kawai ana yin shi duba da ganin cewa ya haɓaka yara. Domin menene? Duk wanda kai mahalarci, in dai ba ya zama butulu ba, ba zai iya rabuwa da kai ba. To kasancewan ya kyautata ma matasa, so matasa ɗin nan suna nan tare da shi, ba su rabu da shi ba. Sannan shi ma mutum ne wanda yake idan ya san kuna tare, bai taɓa rabuwa da mutum ba. Misali, lokacin da yana shugaban ƙaramar hukumar mulki, PA ɗin shi har yanzu shi ne PA ɗin shi, bai taɓa canza mutum irin ya ce yau kila wani ya kawo wata minahinci, wani ya yi kaza, baya ɗaukan wa'annan. Bala idan ya sa ka gaba, ya yarda da kai, ya yarda da kai, kuma ba zai taɓa yadda kai ba. To haka yake. To shi yasa su kuma matasa suka riƙe shi, shi yasa ake ganin duk abin da ya yi kamar cewa 'yan gida ne ake ma, ba tare da 'yan waje ba. Kuma 'yan waje ɗin kowane lokaci ana maraba da su, domin kaga ni ma a baya, daga baya ne aka ɗauko ni aka yi mini wannan matsayi, wanda yake cewa domin mu taru mu ciyar da garin Yawuri da ma jihar Kebbi baki ɗaya, wanda yake gida ne wanda ana maraba da kowa a kowane lokaci. Don haka wayannan maganganu zarge-zarge ne kawai na 'yan adawa da suke yi na faɗin albarkacin bakin su, wanda kowa na da damar ya faɗi albarkacin bakin su. Amma Bala Gagga na al'umma ne, na kowa ne, wanda kowa ya sani a garin Yawuri. In yanzu ka haɗu da shi, zai saurare ka.
Na'am, to a ƙarshe me saƙonka ga al'ummar Yawuri da kuma al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya?
So saƙona na ƙarshe shine ina kira ga matasa horko kenan, su buɗe idanunsu, su sa nazari, su duba wajen ganin cewa sun yi nazari, sun tsaida, ko kuma in ce su zaɓi wanda suka ga ya cancanta, wanda zai san darajansu da zai musu aiki, zai musu jagoranci na gari idan ya kai ga wannan kujera. Na biyu, muna kira ga ita uwar jam'iyya ta APC mai mulki, wadda ita ce ke tsaida ɗan takara, ta yi adalci, ta tsaida wanda jama'a suke so, wanda jama'a suka zaɓa. Alhamdulillahi, a cikin bidiyon gwamna da ya yi, ya bayyana cewa wanda yake da jama'a to shine za su ba tiket. Kuma muna da yaƙinin Bala Muhammad yana da mutane da dama bayan shi bila adadin, wanda yake abu ne ya yi shi an gani, ba wai ana haɗi ba ne, a'a, ya yi ne an gani, domin akwai ci gaba. Yanzu haka da a jihar Kebbi, a Yawuri, sai dai mu je irin ka ji ana cewa ai cikin Kebbi akwai wurin da ake gym, akwai inda ake, akwai hall na zamani wanda ake dai abubuwa, biki na zamani da sauransu, wanda yake bamu da shi Yawuri. Amma yanzu zuwan Bala Muhammad ya kawo mana shi. Yanzu mutane na zuwa suna gyming, Kuma idan biki ya samu, babban biki wanda za a sauke manyan baki, ya kawo shi cikin garin Yawuri, wanda yake da sai an je irin jihar Kebbi ko kuma an je cikin Sokoto ake ganin irin wa'annan. To muna kira ga uwar jam'iyya da duba zaɓin jama'a, zaɓin talakawa, ta tsaida wanda jama'a ke so. So insha Allah idan muka yi haka, jama'a suka yi haka, kuma uwar jam'iyya ta yi haka, to za a samu ci gaba mai ɗaurewa a yankin Yawuri da ma jihar Kebbi baki ɗaya. Kira na kenan ga al'umma.